من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال: أخرقتها لتغرق أهلها، لقد جئت شيئا إمرا. قال: ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال: أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال: إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال: هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman waɗanda suke kan wannan shafi namu mai tarin albarka da ke kan Facebook na Quranic Believers, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya umarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma, wato mai taken Tafarkin Tsira, a wannan shafi namu mai tarin albarka na kan Facebook Quranic Believers, yan wa musulmi, wanda yau muna safiyar ranar Asabar sha 21 ga watan Ramadan, shekara tana 1443 hijira, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan April, shekara ta 2022. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba gabatar da wannan karatu a safiyar kowane Asabar, wanda akalla mun yi karatu ɗaya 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 guda 14, yau za mu gabatar da ainihin wato na 13 muka, yau za mu gabatar da na 14 kenan. Saboda haka da fatan muna tare da ku kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji na Alƙur'ani, amin summa amin. Wato muna so yau mu jan hankali akan matsayi da daraja ta fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, annabin Allah, wanda Allah ya kafa dokokin yadda ake mu'amalantarsa a cikin wannan sura, wato Suratul Hujurat, wadda ita ce sura ta 49 a cikin Alkur'ani mai girma, wanda kuma a ƙarshe aka yi mana jan hankali wajen yadda ya kamata mu dinga mu'amalantar juna da kiyaye harshenmu akan faɗin abubuwan da ba su dace ba akan mutane. Yan wa musulmi, daga cikin tafarkin tsira da za ka biya kai ka aljanna shine biyayya ga Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ma'aikin Allah kuma fiyayyen halitta. Shi yasa ma Allah ya ja mana layi, ya hana mu mu gabaci manzan Allah da yin wani abu ko mu gabaci Allah. Ya zama cewa wannan abin Allah bai ce a yi ba, manzan Allah bai ce a yi ba, kawai mu mu kama yi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana wannan farkon Suratul Hujurat, inda yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih Wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Yace ya ku waɗanda suka imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi, kar ku riga manzan Allah da kuma Allah, bayna yaday Allahi, ku riga Allah wa rasulihi da manzansa cikin yin wani abu. Allah bai ce ayi ba, manzan Allah bai ce ayi ba, haka kawai kai ka fara wannan abu. Allah ya hana, Allah ya ce haramun ne. Shi yasa ya gaya mana hani ne wannan, la tuqaddimu, kar ku gabaci, baina yaday Allahi, wato gaban Allah, ya zama ba Allah ne ya ce ayi ba, kun gabaci Allah kun fara yin wannan abu. Wa rasulihi, ba manzan Allah ne ya ce ayi ba, domin saƙon Allah ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake isowa. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku tsire mai dokoki, saboda inna Allah samiun alim, Ubangiji subhanahu wata'ala mai ji ne kuma masani ne. Ba abin da zaka yi Allah bai ji ba, kuma ba abin da zaka yi Allah bai sani ba. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga sautin ku na magana, muryar ku ku ɗaga fiye da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yana daga cikin kaskanta mutum kana magana da shi ya zama kana ɗaga murya fiye da tashi. To manzon Allah, ba littafin da ya nuna darajar manzon Allah irin Alƙur'ani, ba littafin da ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Alƙur'ani, ba littafin da ya nuna cewar wajibi ne ka daraja manzon Allah ka mutunta shi kamar Alƙur'ani. Shi yasa a nan Allah ya ce ba a ɗaga murya ma, hatta magana a gaban manzon Allah ba a so ka ɗaga murya ta fita shi. Ana so ka kaskantar da kanka ne, ka yi ƙasa ƙasa da murya, wato ka nuna ladabi da biyayya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne shugaban kowa. Sai Allah ya ce la tarfa'u asawatikum fawqa sautin nabi, shine kar ku daga muryarku ya zama sautin ku yana sama da sautin manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din, kar ya zama kuna bayyana mai magana kamar yadda kuke bayyana wa junanku, ya zama kowace magana, kowane kwashe-kwashe kawai zaka kwaso ka zo ka gaya wa manzon Allah. Wannan ba daidai ba ne. Ko da mutum ne kana ganin girman shi da darajarsa, matuƙar da gaske kana ganin girman shi da darajarsa, to ba kowace magana zaka kwaso ka nufo shi da ita ba. Wani ai kaza, wani an ce kaza, wani karkai kaza, wani kaza, wasu maganganu marasa kan gado da ba a san kansu ba da suke nuna rashin darajawa ga mutum, ba a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya hana. Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke faɗa wa junanku, kai wane kaza ne, kai wane kaza ne, wane zo mu je mi kaza, ai wane kaza ne, ba a so kai manzon Allah haka. An tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Idan kuka yi haka to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce aikin ku zai lalace ba tare kuma da kun sani ba. Aikin duk da kai wa Allah, sallar ka za ta lalace, azumin ka ya lalace, aikin hajjin ka ya lalace, umararka ta lalace, sadakar ka ta lalace, zakkar ka ta lalace, imanin ka ya lalace, dukkan wani abu da kai na alkhairi Allah ya ce zai lalace. Wa antum la tash'uruna, kuma ku din ba tare da kun sani ba. Sai Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Lalle waɗanda suke yin ƙasa-ƙasa da muryarsu, suke gintse muryarsu a wurin manzon Allah, in sun zo wajen annabi suna ƙasa-ƙasa da murya, suna magana ta girmamawa da mutuntawa da darajawa. Allah ya ce to irin wa'annan su ne ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su ne waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarraba zuciyarsu da tsoron Allah. Irin waɗannan Allah ya ba su tsoron Allah. Siffa ne na darajawa ya zama cewa kana yi wa manzon Allah wannan. Shi yasa ko yanzu Allah ya kai ka ziyara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau ya zama kana kaskantar da murya, ba kai ta daga murya ba. Lahum magfiratun wa ajrun azim. Allah ya ce suna da gafara sannan kuma suna da lada mai girma. Allah zai musu gafara sannan ya ba su lada wanda yake mai girma. Wannan shine alƙawarin da Ubangiji subhanahu wataala ya musu. Har Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce waɗanda suke kiranka ta bayan katanga mafiya yawansu ba su da hankali. Wanda zai zo ya dinga kwaɗa wa annabi kira, domin bayi daga cikin darajawa da mutuntawa ka dinga kwaɗa wa mutum kira, kai wane, kai Idi, kai Ado, kai wane ne, kana ta kwaɗa kira, ba shi da darajawa. Yana da kyau ka je har gaban mutum, a wane salamu alaikum, ya kaza ya kaza, maganganu na darajawa da mutuntawa. Wannan shine mu'amalar da ake wa manzon Allah. Wanda suka yi mai wannan, Allah ya ce ba su da hankali, mahaukata ne, typical tsantsan tsagwaran hauka ne mutum ya dinga kwaɗa wa manzon Allah kira, yana kiransa da irin kiran yadda yake kiran kowane ɗan adam. Ka duba darajawa fa da Alqur'ani yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani littafi ya daraja manzon Allah kaman wannan? Babu, duk duniya. Alqur'ani ne kadai ya samu wannan damar ya daraja manzon Allah, ya mutunta shi, ya nuna wa duniya matsayinsa. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum.
Haka nan da za su yi haƙuri har ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da ya fi zama alkhairi gare su. Ya zama wanda ya je wajen manzon Allah, domin shi manzon Allah mutum ne na mutane, ko da yaushe yana fama da jama'a. To wataƙila ya yi fama da jama'a, ya shiga ya ɗan huta, kuma ka tura ka ce a kira shi, haka zai taso ya ƙara fitowa, zai zama yana cikin damuwa da wahala. Kamar yadda yanzu duk mutumin da ya zama yana mu'amala da jama'a da yawa, jama'a sai an mai uzuri, saboda mutum ko da yaushe yana cikin kula da mutane, ba ko da yaushe zai samu damar da zai ainihin wato ya dinga ba wa kowa lokacinsa ba. In ba haka ba sai ya zama ya cutar da kansa. Dole sai ana wa mutum uzuri, ana ɗaga mai ƙafa, sannan shi ma ya samu dama na wasu lokuta da zai dinga hutawa. Allah ce da za ku yi haƙuri ya fito, lakana khairan lahum, da ya fi alkhairi a gare su. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk wanda ya karatu gaban maluman zaure ya san irin ladabi ne a je a jira malam ya fito. Da waɗanda suka yi karatun tsangaya masu zuwa darasu, ba a zuwa kawai aika a ce malam ya fito mun zo darasu, ko malam ya fito mun zo karatu. Yana daga darajawa da mutuntawa, domin maluma magada annabawa ne. A bar shi ya dan huta sannan ya fito a ci gaba. Sai Allah yake ja mana kunni ana ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, ya zo muku da wata magana, fatabayyanu, Allah ya ce ku bincika. Kar haka kawai kullun ya zama kai jira kake a kawo ma magana ka ɗauka ka ɗorar. Akwai irin waɗannan, kullum Allah Allah yake ya ji magana kowace iri ce ya ɗauka ya ta yaɗawa, da daɗi ba daɗi, gaskiya ce ƙarya ce, ya zartar kawai riƙa aiwa na yayi kaza, kuma bai bincika ba, bai sani ba. Hanyoyin bincike kuma suna nan daban-daban. La'alla idan ka bi hanyar da bata dace ba, ka je a tabbatar ma da abin haka yake, kuma alhalin ba haka yake ba. La'alla maƙiyan mutum ka je ka tambaya an ce yayi wani abu ba daidai ba, su gaya ma haka ne, tare da cewa ba haka ba ne. Shi yasa sai an tsananta bincike. Shi yasa Allah ya ce fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku zo ku shafi mutane da wani abin da bai dace ba cikin rashin sani, cikin jahilci, ka je ka yi mutum abin da bai dace ba, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, har a wayi gari kuna nadamar abin da kuka aikata. Domin ya sha faruwa, mutum a zo a gaya mai wata magana ya yadda, ya je ya rashin mutunci, ya cin mutunci, ya faɗi duk abin da ya ga dama, sai daga ƙarshe ya zo ya gano ashe wannan magana sharri aka ƙarya aka ba haka take ba. Sai ka ga mutum ya wayi gari yana nadama, yana jin kunya, yana regretting waɗannan abubuwa da yi. Kaga ba amfani kenan mutum ya je yana irin waɗannan abubuwa. Allah ya ce wa'lamu anna fikum rasulallah, ku san cewa a cikin ku fa akwai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Law yudhi'ukum fi kathirin min al-amri la'anitum, da yana biye muku cikin da yawa daga cikin al'amura, wallahi da kun sha wahala, da kun sha bakar wahala. Shi yasa ko yanzu aka ce ga shugaba jagora, matuƙar yana da ilimi, malami yana da ilimi, to ba a komai zai biye wa sauran al'ummar da su ba su yi karatu ba. Za ka zo da abu kana damuwa, kana so a yi abin, amma kaga malamin bai baka haɗin kai ba. Saboda me? Yana hango abin da baka hangowa, za a samu matsala. Shi kuma jagora dole akwai ɓangarorin da ya kamata ya dinga kula da su wajen zartar da al'amura. Shi yasa Allah ya ce in ba haka ba, ku sani a cikin ku akwai manzon Allah, inda yana biye muku akan da yawa daga cikin al'amura ta da kun sha wahala. Domin idan mutum yana jin haushin wani, sai ya zo kawai ya zuga manzon Allah, ya sa aje a mai ba daidai ba, ya mai sharri, washe gari shi ma wannan ya koma ya ja hankalinsa a mai wannan. Kamar yadda idan mutum ya tara mata da yawa, yadda za su ta yawo da hankalinsa. Kana da mata huɗu, kowace ƙoƙari take yi ta samu hankalinka a ba ɗayar wahala, wannan ma ƙoƙari take ta samu hankalinka a ci mutuncin ɗayar. To wannan shine haka jagora wani lokacin yake tsinta kansa cikin mutane, kowa yana so ya samu kansa ya ci mutuncin dan uwansa. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, sai dai Allah ya soyar da zuciyoyinku imani. Ilaikum al-imana, ya soyar da imani zuwa gare ku. Haka kawai sai ka ji kana son imani, kana so ka yarda da Allah, kana so ka yarda da manzon Allah, kana so ka yarda da Alqur'ani. Duk wasu abubuwa da ya dace ka bi sai ka kana so ka bi su. Allah ne yake mutum wannan kyautar. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata imani a cikin zuciyarku. Idan mutum ya san daɗin imani da adonsa, to zai zama ba abin da yake burge shi a duniya. Duk wani abu mai ɗaukan hankali in ka gani ba zai ɗauki hankalinka ba, saboda me? Saboda wannan abin na imani yana burge ka. Ba abin da yake ƙayatar da kai kamar imani. Wa karaha ilaykumul kufra, hakanan ya ƙyamatar da ku kafirci. Haka Allah yake sanya ƙyamar kafirci a zukatan masu imani. Duk yadda za a zo da kafirci ba zai taɓa burge shi ba.
Kana ganin an zo da kaza ya kamata ya ɗau hankalin shi, shi kuma yana ganin yanzu menene ma abin da zai ɗauki hankalinsa a cikin wannan. Duk yadda kake ganin ya kamata wani abu ya ɗauki hankalinsa, shi ba ta wannan yake ba. Ba wani abu a duniya da ya isa ya wasa da hankalinsa ya raba shi da Allah, ko ya raba shi da manzon Allah, ko ya raba shi da Alkur'ani. Wal fusuka, haka nan ya sanya kyamar fasikanci a zukatanku. Mutanen kirki suna matuƙar kyamar fasikanci ƙwarai da gaske. Duk yadda za su ga wani fasikanci ya burge su, da yadda za a yi musu, za a kwadaitar da su wani abin duniya, da yadda za ka yi ƙoƙarin jan hankalinsu da fasikanci, su suna kyamar abin, ba za su taɓa yadda su saki jiki su yi wannan fasikancin ba. Wal aisiyan, da kuma sabo. Wani ko nawa zaka bashi duniya, wallahi ko me zaka bashi a duniyan nan ka sashi aikata sabo ba zai ba. Saboda me? Allah ya sanya wato kyamar saban da fasikancin a zuciyar shi, ya sanya imani ya ƙawata shi cikin zuciyarsa. Ulaika humur rashidun, irin waɗannan su ne shiryayyu. Eh, ulaika humur rashiduna, su ne shiryayyu. Rashid shiryayye kenan, ko rashid, jam'in sa rashidun, su ne shiryayyu, takwarorin mu kenan insha Allah. Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma. Eh, Allah ya ce wannan baiwa ce daga Allah, wa ni'ima, da kuma ni'ima daga wurin Ubangiji subhanahu wataala. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji subhanahu wataala mai ilimi ne kuma mai hikima. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan wasu jama'o'i guda biyu daga cikin muminai suka samu rashin fahimta suka kama fada, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, fa in bagat ihdahuma, wato fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, na'am, idan ɗaya ta yi zalunci kan ‘yar uwarta, fa qatilul lati tabghi, sai ku yaƙi wannan wadda ta yi zalunci, ku faɗa da ita, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta koma kan al'amarin umarnin Ubangiji, inda Allah ya umarni ta cika, inda ya hani ta karɓi wannan hani. Fa in fa'at, idan kuma ta dawo wannan wato jama'a suka dawo suka karɓi umarnin Allah, fa aslihu bainahuma bil adli, sai ku yi sulhu tsakaninsu da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah ya kasance yana son masu adalci. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, kusan cewa mu'minai yan uwan juna ne. Duk inda kuka ga mu'minai, ga mumini ga mumini, Allah ya ce to yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akawaykum, ku dinga sulhi tsakanin yan uwanku guda biyu. Eh, wattaqullaha la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah saboda Allah subhanahu wata'ala ya ji kanku. In kana so Allah ya ji kanka, ka ji tsoron sa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Kar wani jama'a ya zama suna yi wa wasu jama'a izgili daga cikin ku, suna musu shakiyanci saboda suna ganin sun fi su. Allah ya ce asa ay yakunu khairan minhum. Abu mai yiwuwa ne a wayi gari su waɗannan da ake ganin sun fi su ma ya zama sun fi wa'annan alkhairi, sun fi su komai. Wala nisa'un min nisa'in, haka kar wasu mata su ma ya zama suna wasu mata izgili saboda kin auri mijin da ya fi nata, ko kin fito daga cikin gidan da ya fi nasu, ko kin fita matsayi, kin fita daraja. Asa ya kunna khairan minhunna, sai a wayi gari ita ma wata ran ta fi ki. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kare zama kuna aibata kawunanku. Kullun ƙoƙari kake ka aibata wannan, kai ma ƙoƙari kake ka aibata wannan. Wannan al'umma ta zama ruwan dare a cikin mutane. Zaka ga kullum mutum ƙoƙari yake ya aibata wani, ƙoƙari yake ka zo kusa da shi ya aibata maka wani, ai wani kaza ne, wani yana da matsala kaza, wani yana da matsala kaza, ya aibata shi. Shi ma ɗayan ƙoƙari yake ya samu dama ka zo kusa da shi, shi ma ya aibata maka wancan. Wannan abu Allah ya ce kar ayi. Wala tanabazu bil alqab, kar ku ringa jifa da laƙubba. Wani sunan da kasan laƙabi ne, ba sunan mutum ba, sunan da la'alla ma sa mai akai saboda tsokana, saboda ransa ya dinga ɓaci, baya so ka dinga jifan shi da wannan suna. Allah ce kar ku yi wannan. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, Allah ya ce tir da suna na fasikanci bayan imani. Bayan ka yi imani, ka zama mutumin kirki, ka yadda ana kiranka da wani sunan da yake na fasikanci ne, ko kuma kai ka dinga kiran mutane da wasu sunaye na fasikanci. Allah ya ce tir da wannan, ba daidai ba ne. Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun, Allah ya ce waɗanda ba su tuba ba, irin waɗannan su ne azzalumai. Duk wanda ya ji wannan, Allah ya hana shi, ya ce kar ya yi, sannan ya je ya yi. Allah ya ce ya yi kaza kuma bai yi ba, Allah ya ce irin waɗannan azzalumai ne. Har gaba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, ya ce ya ku waɗanda kuka imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Akwai wanda zaka ga shi kullun da zato yake aiki, daga zuciyarsa ta raya mai cewar Ai watakila kaza ya faru, ai watakila ma kaza ne, to ya ginu akan wannan abin kenan, ba yanda zaka karaba shi da wannan zargin. Wani rayuwarsa kullum akan zargi, ya zargi wanda ya dace, ya zargi wanda bai dace ba, ya yi zargi akan abin da aka yi, ya yi zargi akan abin da ba a yi ba. Akwai waɗanda haka suke. Allah ya haramta wannan. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, da yawa daga cikin zato, mafi yawa duka ba daidai ba ne. Allah ya ce inna ba'dha dhanni ithmun, lallai sashin zato laifi ne. Sau da dama zaka zargi mutum har ka yanke mai hukunci akan abin da wallahi ba haka ba ne ba. Wala tajassasu, Allah ya ce banda bin diddigin juna. Kare zama kai kullum bin diddigin mutum kake, neman kuskurensa kake yi. Mutum in zai yi alkhairi 100 ba ruwanka, kai iya inda ya kuskure kake nema ka yaƙe shi da wannan. Akwai wanda wannan ɗabi'a su ce, in za ka yi daidai 100, in za ka yi daidai 1000, ba ta wannan suke ba. Kawai suna neman kuskurenka ne su ɗauki wannan ya zama sun riƙe suna yaƙar ka da shi. Duk inda ka motsa su ce to ai mun san kayi kaza. Kai kuma ɗan adam ne, za ka iya kuskure. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar junanku su dinga yi wasu juna giba. Allah Allah kake mutum ya ba da baya kai ta baƙaƙen maganganu a kansa. Ko ya ka ga wani baya nan ka fara surutai marasa daɗi da aibata shi kenan. Allah ya ce kai kar ku yi wannan. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahama akihi, yanzu ɗayan ku yana so ya zama ya ci naman ɗan uwansa mai yitan mutacce? Fakarihtumuhu, Allah ya ce ku kyamaci wannan abu fa. Kun kyamaci ku ci naman ɗan uwanku matacce, to ya kamata wannan ma ku kyamace can da kun kyamaci wancan. Yi da mutum fa kaman a ce ya mutu ne ka zo ka yanka namansa ka kama ci. Abin muninsa ya kai haka, kawo ku ba ƙaramin ƙazanta ba ne ba. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allah tawwabur rahim, Allah mai karɓan tuba ne kuma mai jin kai. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ku sani, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lallai mu mun halitta ku daga namiji da kuma mace. Waja'alnakum shu'uban, halittar Allah ne maza da mata duka, muka sanya ku ka zama dangi dangi, wane dangin su wane, wane dan uwan wane, wane kanin wane, wane yayan wane, wane kawun wane, wane baffan wane, wane rafanin wane, haka. Wa qaba'ila, da kuma kabilu daban-daban, yaruka daban-daban, Bahaushe, Bafilatani, Bayerabe, Ibo, Babarbare, ga sunan daban-daban, Badagombe, Bamoshe, Busanga, Farfara, duk ga sunan, Ankarawa, Asanti, duka Allah ya yi ne lita'arafu, don ku san juna, ku dinga fahimtar juna. Allah ya muku yare saboda birgewa na bambance-bambancen al'amura, ba wai don cin mutuncin juna da yaƙe-yaƙe da goyon bayan ƙabilarka, kana kwarewa wanda bai bi ƙabilarka ba baya. Komai gaskiyarsa in shi ba yaranka ba ne zaka iya yaƙarsa, komai gaskiyar shi in shi ba ɗan uwanka ba ne ba za ka goyi bayan gaskiyar shi ba. Ɗan uwanka ko duk ƙaryarsa, duk zaluncinsa, duk sharrin shi zaka bi bayan shi. Ƙabilarka duk zaluncinsa, duk sharrinsa zaka bi bayan shi. Allah ya ce kar ku yi wannan. Inna akramakum indallahi atqakum, ku sani mafi daraja da mutunci a wurin Allah daga cikin ku shine wanda ya fi ku takawa. Inna Allah alimul khabir, Allah mai ilimi ne kuma mai ba da labari ne. Qalat al-a'rabu amanna, Larabawa suka zo suka ce wa manzon Allah mun yi imani. Allah ya ce kullam tu'minu, ka fada musu ba ku imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun miƙa wuya, yanzu mun musulunta mun yadda, kafin a jarraba a ga imanin naku na gaske ne. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga cikin zukatanku ba. Wa in tuti wallaha wa rasulahu, idan kuka bi Allah da manzon Allah, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai taba tauye muku ko ya rage muku wani abu na aikin da kuka yi na alkhairi ba. Saboda me? Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, cikakkun mumine su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Thumma lam yartabu, sannan ba su shakka ba. Kare zama kana bin Qur'ani kullum kana shakka, ko haka ne ko ba haka ba ne, kana ta shakka. Kai imani kana musulunci kana shakka. Allah baya son shakka, baya son kokonto. In za ka yi imani ka yi gaba ɗaya, in za ka yi imani ka yi kai tsaye, in za ka yi da Qur'ani ka yi da shi gaba ɗaya, in za ka yi da Qur'ani ka yi kanka tsaye, ba kana laɓe-laɓe kana baya-baya kana ta shakka ba, ba a yin wannan. Thumma lam yartabu, Allah ya ce sannan ba su yi shakka ba kwata-kwata. Wannan fa shine umarnin da Ubangiji subhanahu wataala yake bayarwa. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan suka yi yaƙi, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu fi sabilillah akan hanyar Allah. Ulaika humus sadiqun, Allah ya ce wannan su ne masu gaskiya. Qul atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu Allah za ku dinga koya wa addininku? Allah ya ce ga yadda za a yi, ku ce ga yadda za a yi.
Allah za ku koyar da addinin ku, ku ce ku bari ku koya mai yadda za a yi bayan shi yayi ku, shi yayi addinin? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ku san cewa fa Allah ya san dukkanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Yamunnuna alayka an aslamu. Allah ya ce suna maka gori wai dan sun yi imani. Laraba su suna gori manzan Allah, dan ma mun yi imani, dan ka samu ma mun yi, inda mun ga dama ma da ba mu imani da kai ba, suna mai gori. Haka yake faruwa yanzu. Wani sai ya zo ya yarda da Qur'ani amma yana maka gori, yana ga wai dan ka samu ya yarda da Qur'anin, kai ka ce Qur'anin naka ne, kai ka ce kai ka kirkiro Qur'anin, kamar in bai bi Qur'anin ba kai kana da asara. Allah ake bi kuma shi yake ba da aljanna. Ba wanda zai wa wani gorin addini. In ka bi kanka kaiwa, in ka bi Qur'ani, Qur'anin Allah kai, ba Qur'ani na ba. Eh, qul la tamannu alayya islamakum. Ka faɗa musu kar ku mun gorin musuluncin ku, ba ku da damar da za ku mun gorin musulunci. Mutum ya zo yana ga shi yana yin musulunci ne ma ba dan halin ku ba, kawai dai yana dai bin ku ne. Ai da ya bari kawai da ya fi. Sai ku gaya mai ya bari. La tamannu alayya islamakum, ba wanda zai yi wani gorin musulunci. Balillahu yamunnu alaikum. Inda gori ne, Allah ne ma yake da damar ya gori akan ku fa. Saboda me? An hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Saboda shi ya shirya ce ku zuwa ga imani in dai har da gaske kuke. Inda gorin za a yi, Allah ya kamata yi wa kowa gori, ba kai kai wani gori ba. Inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Allah yana da sanin gaibin abin da ke cikin sammai da kuma ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah mai gani ne ga dukkanin abin da kuke aikatawa. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ya datar da mu. Kar a manta da sharing, kar a manta da sharing, kar a manta da liking, kar a manta da liking, kar a manta da yadawa dan sauran al'ummar musulmi su samu su ma su amfana. Saboda haka Allah ya datar da mu baki ɗaya. Za mu dakata a nan, wato kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu zuwa ga wani satin mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya, ya kuma sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.